Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Kuskure ne wanda zaki bi cikin ruwan sanyi da dabara a matsayinki na mace. Kar ki kasance mai taurin kai akan laifin da aka nuna miki. Wasu matan wallahi ba digiri ba, sun yi PhD a gurin taurin kai. Miji ya ce baya son kaza sai ta yi. Ya ce baya son in kin fita ki kai magariba, ke kawai shi kenan shedanin zuciyarki ya gaya miki kawai ke sai kin kai magariba za ki ji daɗi. Kun yi faɗa, ya yi fushi, ya ƙi cin abinci, ya ƙi kaza, kina ta maimaita ne laifi guda ɗaya, laifi guda ɗaya, laifi guda ɗaya, tun kina amarya haku shekara 10 kullum a faɗan kin kai magariba wajen nisa ba za ki daina ba. Wani kawai baya so ya ga ya da gida ba a gama abinci ba, ko ba zai ci ba, shi dai ya ajiye mai abinci ya shigo ya ga an ajiye mai. Shikenan, tunda kin gane bi ki zauna lafiya. Wani kaza ne bai so, ki gane kawai duk abin da yake laifi ne, kuskure a gurin mijinki baya son shi, to kawai ki bar shi ki zauna lafiya. Matukar wannan abin ba saban Allah ba ne. Amma kullum maimaita laifi guda ɗaya, kullum maimaita laifi guda ɗaya, to ai ko a makaranta ne ina jin akwai adadin repeating ɗin da an maka kora ce. Da haka ke ma yanda kike ganin ko bai ce miki tafi gida ba, za ki kori kanki a cikin zuciyar shi, saboda me? Kina ta maimaita mai laifi guda ɗaya, laifi guda ɗaya, abinda zai ɗauka ta wurin kai ne da ke kawai an gaya miki ba za ki ji ba, kuma wannan zai sa ya ji shi ɗin to kamar bai zamo cikakken namiji ta yanda yake ba da umarni abu ba. Sai ya ji ya samu mai wata tawaya da koma baya a cikar mazantakar shi a cikin gidansa. Da haka kar ki sa mijinki ya tsinci kansa a irin wannan yanayin, domin idan ya juyo gurin tabbatar da cewa shi namiji ne, to za a samu matsala, zai iya yin abin da rai ba zai yi daɗi a kan shi ba a cikin zamantakewar ku. Abu na gaba shine kar ki kasance mai naci akan lallai ke idan kin so abu to dole sai an yi miki wannan abin a hininsa a wannan lokacin. Kina so zaki fita unguwa, zan je unguwa wance ta haihu. A'a ba za ki ba, dan Allah ka bani. Ya fita kin kuma nanatawa, an yi kaza kin kuma nanatuwa, kullum abu guda ɗaya, abu guda ɗaya. In an ce miki a'a to ki kaddara ɗin nan akan matsalar fita, to ki gane kawai a'a din ce, kar ki zo kina dogon naci a kai sai kin kure shi kin sa shi ya kai ya suƙi akan al'amarin. Abu na gaba shine kusan ina jin na 12 kenan, kar ki munata wa mijinki zato. Ai tun da na ga yana fita ya ji ya tsaya yana wai can yanzu haka budurwa yi ko shikenan, mu dama tunanin mu kenan mata kishi kishi, ai tun da yayi kaza to kaza ne. A ki kyautata wa mijinki zato a dukkanin abin da zai yi, sai ki samu nutsuwa a cikin abubuwa waɗanda suke da yawa. Abu na gaba, kar ki raina ƙoƙarin mijinki a gurin kula da ke da iyalanki da sauƙi haƙƙi. Duk abin da ya nemo ya kawo komai ƙanƙantarsa, karɓa da godiya da farin ciki, ko da wannan abin bai miki a cikin zuciyarki 100%, karɓa ki gode. Namiji wallahi yana jin babu daɗi ya ga yayi iya bakin ƙoƙarinsa, ya kawo, ya je ya nemo, baki san yadda ya samu wannan kuɗin ba, musamman a irin rayuwar nan da muke ciki yanzu. Rayuwa kullum ƙara tsada take. Ya je ya yarfa guminsa, ya bi rana, ya bi sanyi, ya bi zafi, ya bi ruwa, ya zauna a nan ya tashi a can, in ma'aikacin ofis ne ya yi nizumbura a ofis, ya sha tsawar oga, ya yi kaza, duk wannan wahalar. A ƙarshe abin da ya samu sai ya ya kawo kin. To mun gode. Ba wani girmamawa ba mutuntawa, zai ji ba daɗi, kuma kin kashe kanki, gobe ba zai kuma ba, ko ya kuma ba zai miki abin da ke tunani. A duk abin da mijinki ya kawo ki nuna wannan abun mai muhimmanci ne, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rufin asiri, Allah ya yi kaza, ko da fa abin bai kai ya kawo ba. Dan adam yana so a yi mishi mai godiya. Shi sa ya Allah madaukakin sarki ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Ba kowa ba ne ba wallahi Allah yake hore mishin an mai alkhairi ya yi godiya akan wannan alkhairin da aka mishi. Mata muna da matsala a wannan ɓangaren tsakani da Allah. Da haka kar ki kasance cikin matan da ba sa yi wa miji godiya ko kuma su raina abin da ya musu. Kullum mutum yana iya bakin ƙoƙarin ya sauke, ya faranta miki, ya faranta wa iyalanku, ya sauke abin da Allah ya dora mishi. Wani abun ma ba na wajibi ba ne ba, tahsiniyat ne na rayuwa, wani kyale-kyale ne da ba za a ce sai da shi za a rayu ba. Ya nemo ya kawo, amma keki halin ko in kula. Ko godiyar zaki ki yi a raine ya gane cewa abin bai burge ki ba, to lallai namiji baya son wannan abun. Abu na 14 shine ki gane cewa, ki kuma fahimci cewa Wayan an ce rayuwar aure mai daɗi, to ba fa ana nufin rayuwar da babu wata matsala ba ne ba a cikinta ba, zai yi ba. Duk gidan da kika gani ana zaune da wance da wani a matsayin ma'aurata, to dole ana samun saɓani ya gifta, dole ana samun rashin fahimta, dole ana samun kaza, ana samun kaza, kuma wannan ba aibu ba ne ba. Inda rayuwa za ta tafi 100% babu matsala, babu rashin fahimta, babu komai a ciki, to ina tsammanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowane gida cancanta da ya samu wannan tagomashi. Amma muna karantawa, malamai suna gaya mana irin yanayin yadda zamantakewa a gidan annabi wani lokaci saɓanin fahimta yake giftawa. Mata su yi wa annabi wani abu wanda yake zai ɓata mishi rai, a matsayinsa na ɗan adam, a matsayinsa na miji, ya ɗauki mataki ya nuna wanda ya ba daidai ba, a nuna mishi ba daidansa ba, ya gyara. Ina jin kun san kissar da mata annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi mishi wani ba daidai ba, ya musu hijira, ya musu yaji daga gida, ya tafi masallaci sai da ya wata ɗaya cir sannan ya dawo. Ashe rayuwar aure ana samun saɓani. Da haka kar ki ɗauki irin rayuwar aure da 'yan matan yanzu suke ɗauka da a cikin labaran da ake rubuta musu na ƙanzon kurege, haka rayuwa take ko ana jin wa 'yan mata suna cewa mijin novel. Ki ɗauka kawai miji kawai wani mutum ne gashi nan 100% abin da kike so za ki samu, yanda kike so haka zai yi miki, yanda yake kira a waya ɗin nan ana hira, ana chatting, ana miya, haka zai tafi 100%. In kika ɗauki haka, za mu ce Allah ya farkar da ke daga mafarkin da kika yi, saboda kin yi mafarki. Dole Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu saba. Da haka ki gane rayuwar aure za a samu saɓani, za a iya samun rashin fahimta, amma abin da ba a so shine saɓanin ya girmama ko rashin fahimtar nan yayi yawa. Abu na gaba wanda yake shi ma mai muhimmanci ne shine a hirɗinki da fallasa asirin gidan aurenki. Rayuwar aure tana buƙatar sirri. Rayuwar aure tana buƙatar sirri. Yanda kika gani shugabanni suna ɓoye sirrika na mulkin inda suke mulka. In suna da wani tsari ko wata ajanda da suka sa a gaba, ba kowa za a sanar ba sai waɗanda suke umana'u na kukkusa, wanda an san in sun ji ba za su faɗa ba, za su taimaka ne gurin cimma wannan abin. To ki ba wa gidanki wannan kariyar. Gidan aure ba komai ake fitarwa ba, na daɗi ko na rashin daɗi. Kar ki ɗauka wai sai matsala ce ake so ki ɓoye, har daɗin ma ba komai ake fitarwa ba. Musamman a irin rayuwar da muke ciki yanzu. Hassada da ƙyashi ya yi wa mutane yawa a cikin zukatansu. Wata wannan farin cikin da zaki zauna kina ba da labari, ke mijinki ya miki kaza, ke kaza yake miki, ke kaza yake miki, ita kuma shi kenan kin dasa mata wutar hassada a cikin zuciyarta. Ta fara yaƙa ki kenan sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Ana samun haka da yawa, wanda da kansu ƙawaye ne ko ana ganin aminai ne, wasu ma ƴan uwa a wasu wuraren da zumuncin nan da ya zama gashi nan sai a hankali. Sai kiga suna yaƙan ƴar uwarsu bisa wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya mata na samun rayuwar aure wadda take mai nutsuwa. Da haka ki san iyakar abin da zaki fitar a cikin zamantakewar aurenki, iya abin da zaki ba da labari. Kar ki kasance kina watsa labarin gidan aurenki ta yanda in an zo za a yaƙe ki to an san inda za a riƙa a kai ki ƙasa cikin sauƙi saboda kin sa matsalar ki a faranti. Abu na gaba, kar ki ba ma wa third party dama a cikin rayuwarki da matsalarki da mijinki. In na ce third party ina nufin da ke da mijinki, ke ɗaya shi biyu, to na uku duk da zai shigo a tantance shi. Matsala ba kowace matsala ba ce ake shigar da bakin na waje. Lallai ana buƙatar matsala sai ta zamanto babba wadda ba yadda za a yi tafi ƙarfin ki maganinta, irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Da haka irin waɗannan matsalolin su ne ake ganin cewa bari iyaye ko waɗanda suke masu zartar da hukunci a zamantakewar ku ta aure ɗin su shigo, wanda suka san ciwon ku, suka san kimar ku da darajar ku, sannan kuma suke masana ne a abin da ya shafi addini da gogayya ta rayuwa. Kuma umana'u ne su, ma'ana aminan sirri ne da za su riƙe muku damuwar da an zo an tattauna. Wannan fa ana magana akan gagarumar damuwa, amma yau da gobe yi ƙoƙarin shanye damuwoyi da alkhairan cikin gidan aurenki sai ki zauna lafiya. Amma in da ƙarami da babba duk sai kin fitar, sannan kuma sai kin shigar da third party duk sanda kowace irin matsala ta gifta tsakaninku da mijinki, to lallai za a samu matsala. Abu na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci shine kada ki ɗora ma wa A mijinki ko ke ɗazu mun yi wannan maganar bukatun da suka fi ƙarfinsa, kuma bukatu masu yawa ko kuma tsadar rayuwa mai yawa da kike so ki cimma a cikin zamantakewa ki. Ina tunanin ɗazu mun yi wannan maganar. Abu na gaba wanda yake mai muhimmanci shine kar ki kasance kin yi wasarairai da hakkin mijinki. Ki ɗauka cewa idan aka ce wannan mijinki ne kuma wannan abin yana da alaƙa da shi, wannan abun hakkinsa ne, wannan abun sunan shi kulawa ga miji, sunan shi sauke hakkinsa, sunan shi sauke nauyin da Allah ya dora miki, to wannan shine mataki na farko na abubuwan da suke sun rataya a kanki bayan haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ko me zai shigo wannan abun, matsalar 'ya'ya ce, matsalar baƙi ce, matsalar kowane ne shi. Idan ana magana akan yanzu wannan lokacin namiji ne, to lokacinsa ne. In ana magana wannan lokacin miji yana buƙatar kulawa, to a bashi kulawa. In yana buƙatar a yi mishi wasu aikace-aikace, to a yi mishi wannan aikace-aikacen. Ko da hidima ce ta yau da gobe ta cikin gida, ya zamanto miji ya gane cewa shi ne number one a gurinki. Amma in kika zamanto irin matan nan da miji ba su ɗauke shi a bakin komai ba, abin da ya ka iya giftawa na yau da gobe mai sauƙi zai sa ta fita unguwa ba ta yi wa miji girki ba, kawai saboda ana bikin ƙawarta, saboda ana kaza a makota, saboda ina kallon fim ne bana so series ɗin ya wuce ni, sai ki jinkirta mishi abinci, saboda zan yi wa yara kitso, zan yi wa yara kaza, shi yasa ban yi maka kaza ba. Ya fita ya ban miki aiki a gida ya dawo, ina kazan nan da na bari ai, wallahi saboda zan yi kaza ban yi shi ba. To za ki samu matsala a matsayinki a gurin mijinki, ko da bai fito ya faɗa miki ba, a zuciyar shi za a samu haka, kuma za a iya samun aikin shi ya fassara wannan abin da yake a cikin zuciyar shi. Da haka mijinki ya zamanto shine aulawiyyarki ta farko, ƴan uwansa da duk abin da yake da alaka da shi ya zamanto sun samu alfarmarsa a cikin abin da za ki gudanar musu na zamantakewa da mu'amala ta aure. Abu na kusan ƙarshe wanda zan rufe da shi shine kar ya kasance ke ɗinnan kina da wata ɗabi'a ko wani hali ko wani aiki da zaki aikata da zaki sanya mijinki ya zamanto ya kyamanci mu'amalar shi da ke a abin da ya shafi mu'amala ta auratayya. Wasu matan suna raina irin abin da za su aikata, suna ganin ba komai bane ba, bayan wannan abin zai iya zamantowa dalilin da zai sa miji ya riƙa baya-baya da su a abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Sai tana ganin ba wani abu ne ba, me dan ban yi kaza ba, me dan ban gyara kaza ba, me dan kaza, duk tana ganin ba komai bane ba. Amma kuma yau da gobe wannan abin sai ya zamanto babbar matsala ne da kuma ƙalubale a cikin zamantakewarta da mijinta. Kuma daga baya ita ce mai waiwai, mijina bai damu da ni ba, mijina baya kula ni, mijina kaza, mijina kaza, bayan ita ce ta gina wa kanta wannan matsalar a cikin zamantakewarta da mijinta. Ki sani cewa ke ce kaɗai halalinsa. Ko da kina da abokan zama, ke kawai ki kaddara ke kaɗai ce, ki kaddara wa ranki wannan. In kika kaddara wa ranki wannan, wannan wanda yana da wani cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mata su sama wa zuciyarsu. Kishi halal ne. Allah madaukakin sarki ya riga da ya halicci zuciyar mace da kishi a ciki. Ba za ka yi wa mace adalci ba ma idan ka ce ta daina kishi, domin ba za ta iya raba kanta da shi. Amma abin da ake so shine kar ki kasance mai zazzafan kishin da har sai ya hana ki samun nutsuwa da kwanciyar hankali ki a karan kanki, ballantana ki samu wa da mijinki nutsuwa. Da haka ki san kanki a matsayinki na mace, kar ki kasance sha-sha-sha da baki kimanta kanki ba, ballantana ki tunanin miji zai kimanta ki a dukkanin abin da ya shafi zamantakewar ku da rayuwar auren ku da yau da goben ku da kuma mu'amalar ki ta auratayya tsakaninki da mijinki. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa da ya kamata a ce mata sun lura da su wurin gudanar da mu'amalarsu da mazajensu. Kamar yadda na faɗa a farko, lallai magana akan abin da ya shafi yaya za a gyara zamantakewar aure, ya za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa a gidan aure, yaya ne mace za ta samu matsayi a wurin mijinta, abubuwa ne waɗanda suke da faɗi masu rassa da ɓangarori da yawan gaske. To amma na taƙaita akan waɗannan saboda la'alla za mu iya cewa suna daga cikin abubuwan da yau da gobe ake ta'amuli da su, ma'ana suke shiga yau da goben rayuwarmu, ba wasu abubuwa bane ba da za a ce watakila sai an yi sati kan a riske su, kusan kullum a cikin su ake. Da haka ki kula da wa'innan abubuwan, ki hattara da su, domin lallai yin su yau da goben nan to zai sa Ki rage wa kanki matsayi a gurin miji, ko ma ki fitar da matsayinki ko samun soyayyarki a cikin zuciyarsa. Da waɗannan 'yan takaitattun kalmomi, saboda duba da lokacin sallar magariba yana karatowa kuma masallaci ne, nake roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a wannan aure. Yanda muka haɗu a wannan wurin lafiya, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya sanya albarka a wannan zamantakewa ta aure, ya azurta su da zuriya ta tayyiba. ‘Ya'yanmu, ƙannenmu, ‘yan mata da zawarawa da suke a ƙasa wanda ba su yi aure ba, Ubangiji Allah ya azurta su da mazaje na ƙwarai, ya sanya su su kasance mataye na ƙwarai ga waɗannan mazaje na ƙwarai. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.